أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci a yammacin Asabar, 2 ga watan Sha'aban, hijira ta Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam 1443, domin wannan wato daura ta a'imma ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Izala a jihar Sokoto. Bayan godiya ga Allah maɗaukin sarki, ina godiya ga shugabannin wannan ƙungiya na jihar suka shirya wannan taro, da fatan Allah ya zai musu sakayya ta alkhairi ya kuma ƙara ƙarfafa su. Mahalarta kuma na limamai da yayin malamai su ma duka Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan fefar da za a gabatar fefa ce mai taken Imaratul Masajid fil Islam, wato yadda ake rayar da masallatai a tsari na koyarwa ta musulunci, wadda ɗan uwa a Sheikh Dr. fil Mustaqbal Aliyu Umar Sharu Gwadabawa zai gabatar insha Allahu. Ga al'adar zama ana bayar da tarjama ta wanda zai gabatar. To ni na tambayi liman tun ɗazu kafin azahar, abin bai so ga hannu ba har yanzu, amma dai zan ɗan faɗa mana na sani a kansa. Malam Aliyu Umar Sharu an haife shi a garin Gwadabawa shekara 45 zuwa 50 da ta wuce. Ya yi karatunsa kamar yadda aka saba yin karatu tun daga mataki na karatun allo, firamare, sakandare, da ƙarshe dai shekara ta 2004 Allah ya mai wato gam da katar ya je jami'ar musulunci ta Madina, ya yi karatu a tsangaya ta hadisi, kuma yanzu magana da ake cikin insha Allahu nan da 'yan watanni zai zama PhD doctor. Muna fatan Allah sa barka a rayuwarsa. A fage na da'awa ba sai an faɗa ba, malami ne mai da'awa, mai wa'azi, mai tafsiri, shine mataimakin sakatare na musamman malamai na Izala na jiha, kuma liman ne, double liman. Kun san ana waya mai double sim ko? To double liman ne. Mu da yake mun san shi dama, mun san shi da handama da babakere. An ba shi limanci Gwadabawa, kuma ya zo birnin Shehu an ba shi limanci. To akwai korafe-korafe, ni ma yana cikin masu su gaskiya na a riƙe ɗaya a bar ɗaya. Shugaban malamai?
A ban shiga cikin kilasi ne. A ban shiga cikin kilasi ne, duk da 'yan Madina.
Daga ƙarshe Malam Aliyu Sharu mun yi tarayya da shi a cikin abubuwa guda huɗu. Ya tsere man da ɗaya shine shi Allah sa zama shehin malami ne kuma ina almajiri. Ni kuma na tsere mai da ɗaya, na riga shi aure na farko da na biyu. Sannan mun yi tarayya da cewa mun zama sa'a, wato mun yi karatu lokaci ɗaya a jami'a ta musulunci ta Madina. Ɗaya kuma Allahu a'lamu cewa ahu akbar sunnan minni am ana, wannan al'amarin yana ga Allah. Ya ƙi huɗu shekarar da aka haihe shi don kai in ce na girme shi. So muna fatan dai Allah mai tawfiki cin abin da zai gabatar. Zan miƙa abin magana zuwa gare shi insha Allah. Mai ta'aliki shine babban malaminmu Malam Muhammad Shagari, wanda za ku ji insha Allah abin da zai gabata. Kar makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan wuri domin tunatarwa da faɗakarwa game da abin da ya shafi harkar da'awa, domin limammai da ladanni da masu tafsiri duk da'awa suke yi.
Ina fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu. Sannan shugaban zama ya faɗi wasu maganganu waɗanda ya kamata in ce ba haka nan ba ne, ko ba haka ba? Kun san dama malaman hadisi ba su karɓar jarhi na aƙaran. Tunda mun yi karatu tare da shi, ko shaida ba su a kaina ba za a yadda ba. Allah ya datar da mu. Abin da aka bani in gabatar shine Imaratul Masajid fil Islam. Wannan fefa ita ce ta farko a zama na biyu. An gabatar da fefofi guda biyu da safe. Allah maɗaukin sarki ya saka ma waɗanda suka gabatar da su da alkhairi. Kurakuran da suka yi, Allah shi yafe musu. Kuma inda suka yi daidai, Allah ya sa wannan ya zamo sanadiyar tsira da mu da su, kuma ya ba mu ikon aikatawa da ikhlasi. Na farko, muƙaddima. Muƙaddima wannan dama dai babu buƙatar sai na karanta ta saboda lokacin bai da yawa, kuma abubuwan suna da yawa. Saboda haka ku yi idafa Bismillahir Rahmanir Rahim farkon fefa in babu ta, ga wanda duk bai da ita. Bayan muƙaddima sai ahamiyatul masajid fi hayatil muslimin, wato mahimmancin masallatai ga rayuwar musulmi. Shin shi masallaci ko masallatai suna da mahimmanci ga rayuwar musulmi ko ba su da? Sannan amfaninsu kaɗai a yi sallah a hita, ko kuma akwai wasu abubuwa da ake a cikinsu? Masallatai wurare ne na haɗuwa domin wasu al'amuran duniya, ko sai dai sallah kaɗai ake yi a cikinsu? Domin da yawa akwai wasu 'yan gyare-gyare da abin da ya kamata in ce kenan, 'yan gyare-gyare, ba zan ce kuskure ba, don wasu ba su fahimci haƙiƙanin masallaci ba in bayan sallah. Wani ma in aka zo aka yi wani abu a cikin masallaci, faɗa zai rinƙa yi, tare da cewa ga dalilai nan kuma da yawa. Na farko dai, shi masallaci wuri ne wanda Allah Maɗaukin Sarki ya zaɓa ya zamo mafi kyawu, mafi soyuwa a wurin shi. Masallaci shi ne ɗakin karatu na farko a cikin Musulunci, shi ne dandalin mitin na tattaunawar al'amuran duniya da lahira, shi ne masaukin wanda bai da masauki, shi ne wurin hutawar gajiyayye. Ko ba haka ba? Hadithin Abdullahi ɗan Umar, su Abu Huraira, duk ina suka rayu? Har Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ba su da wani masauki irin masallaci. Idan suka je suka yi yawoto, masu zuwa kasuwa suka zo kasuwa suka yi kasuwanci, masu iyali, masu gona, masu aiki da sauransu, ina suke hutawa? Masallaci. Sannan masallaci wuri ne da musulmi suke zauna su tsara ma kansu abin da ya fi dacewa da yanayinsu da rayuwarsu. Saboda haka mahimmancin masallaci ba sallah kaɗai ne ba, amma ita ce mi? Ita ce abin da an kai gabatarwa a ciki. Alƙadi Iyad, Allah maɗaukin sarki ya mai rahama, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, ya ce wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya keɓance ta da mi? Da wani keɓantaccen al'amari mai girma, kuma wanda duk al'ummomin da suka gabace mu ba su same shi ba. Shine mi? Shine masallaci ko kuma ƙasa gabaki ɗaya da Allah maɗaukin sarki ya lamunce ma Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi ta zamo mi? Masallaci gare shi gaba ɗaya. Da an ɗora mana irin abubuwan da suka gabata al'ummar da ta gabace mu, to da an samu matsala. Domin mu daga cikin rahama ta Allah Subhanahu wa Ta'ala da karramawa da ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai aka sa mishi ƙasa ga baki ɗaya ta zamo masallaci, ta zamo wurin sallah gare shi.
Saɓanin al'ummomin da suka gabace mu. Al'ummomin da suka gabace mu, Alƙadi Iyad da yake cewa ai su suna da wani keɓantaccen wuri da aka keɓance musu, a can kaɗai ne za su yi wannan ibada. Duk inda suka je suka yi ibada, in ba wannan wurin da aka keɓance musu ba, to ba ta yi ba. Ya ce kamar kasuwa, kaga yanzu kasuwa ba ka zuwa ko ina ka kasa kaya, ko kana kasa kaya ko ina? Dole sai ka je ina? Sai ka je kasuwa. Kasuwa ma in ka je mataki mataki ne. Kowane ɗan kasuwa akwai inda ya fi so a bashi, sai dai in bai same shi ba ya haƙuri da inda baya so. Ya ce kamar ban ɗaki, ba ko ina za ka zo ka tsuguna ba, ko ba haka ba? Saboda haka ba ko ina za ka zo ka tsuguna ba, an keɓance wuri kawai don tsugunawa. To wannan yana daga cikin falala da baiwa da Allah maɗaukin sarki ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka sanya mishi ƙasa ta zamo masallatai ko ina in bayan wuraren da aka keɓance. Sai ya ƙara ya ce kamar ban ɗakuna, kamar ban ɗaki ba a yadda ya zamo maka masallaci ba, kamar irin makabarta ba a yadda ta zamo maka masallaci ba, kamar irin saman ɗakin Allah subhanahu wataala, saman Kaba kenan, ba a zuwa can a yi sallah. To amma in ba nan ba, wuraren da aka keɓance, to ko ina an yadda maka ya zamo masallaci gare ka. Kalmar a masallaci, masjid, malamai suka ce an tsago ta ne daga sajada. Ita ko sajada a cikin sallah ga baki ɗaya ta fi komi girma. Shi yasa aka tsago wannan sunan, aka samu masallatai, kuma aka ba da wannan sunan gami daga cikin wannan sallah ɗin. Duk cikin sallah, ayyukan sallah ga baki ɗaya, sajada ta fi girma. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa wasjudu, Allah maɗaukin sarki yake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Sai ya ce a nan inda sajada bata hi girma ba, domin akwai waɗanda suka ce ruku'i ya hi sajada girma, saboda Allah maɗaukin sarki ya ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Sai aka ce to amma ai shi wannan kalmar ta ruku'i ai ba a bashe ta ga inda ake yin ibada ba, an yi magana ku yi aikin ne. To amma ita sajada sai aka bata sunan aiki ne aka ciro, kuma aka bata wurin da aka yin ibada gabaki ɗaya. Kenan shi ruku'in ma cikin wurin da ake yin sallah aka ɗebo shi. Kenan wane ya girma kenan? Kenan sajada ta hi girma. Shi yasa Allah ambaci wannan kalmar da masjid. Saboda girma da muhimmanci na wannan, Allah maɗaukin sarki ya yi maganar kalmar masjid a cikin Alƙur'ani ɓangare guda biyu. An kawo ta da siga jam'i har wurare guda biyar a cikin Alƙur'ani. Na farko a cikin Suratul Baqara aya ta 114, ba sai na karanto ba saboda lokaci. Wuri na biyu kuma aya ta 187 a cikin Suratul Baqara. Sannan a cikin Suratul Tauba aya ta 17 da kuma ta 18. A cikin Suratul Hajji aya ta 40, a cikin Suratul Jinni aya ta 18. Wannan shine Allah maɗaukin sarki ya yi magana akan masajid. Amma kalmar almasjid wadda ba jam'i ba da sigar mufradi, an kawo ta wurare 16 a cikin Alƙur'ani. Na farko a cikin Suratul Baqara aya ta 114, har yanzu cikin Suratul Baqara aya ta 149 da ta 150 da ta 191 da ta 196 da ta 217. A cikin Suratul Ma'ida kuma aya ta 2, a cikin Suratul Anfal aya ta 34, a cikin Suratul Tauba aya ta 7, a cikin Suratul Tauba har yanzu aya ta 19 da aya ta 28, Isra'i aya ta 1 da kuma ta 7, a cikin Suratul Hajji aya ta 25, Suratul Fatihi aya ta 25 da kuma aya ta 27. Wannan yake nuna muna cewa lalle babu shakka masallaci wuri ne mai girma ga musulmi, kuma yana da muhimmanci. Shi na sa Allah maɗaukin sarki ya ta maimaitawa a cikin Alƙur'ani. In ka haɗa su gaba ɗaya, Allah ya ambaci kalmar masallaci har sau 21 a cikin ayoyi 18. Daga cikin alal misal, Kamar irin da Allah madaukin sarki yake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Wannan yake nuna maka kenan lalle babu shakka masallaci yana da muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Sai mashru'iyatul imaratul masajid alhissiya. Imara, to menene imara? Lugatan ma ya'muru bihil makan, wa imaratul masajid bi ma'anaha al'am tashmalu al-imarati bin naw'iha al-hissiya wal ma'anawiyya. In aka ce raya masallaci, to zai ɗauki ma'anoni guda biyu. Akwai ma'ana wadda take ta haƙiƙani ce, a zo cikin masallaci a yi ayyuka, a yi ibada ciki. Akwai kuma ta ma'ana ta cire wani kaso daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya azurta mutane da shi su hissuwa domin su yi wasu ayyuka domin jin daɗin masu ibada da kuma neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Misali, wannan ma'ana, mutane su hito su yi salloli guda biyar cikin jam'i a cikin lokutansu. Fefa ta gabata akan kiran sallah da iƙama da sauransu. To shi ladan ya hito ya kiran sallah, mutane su hito, ya yi iƙama, liman ya jagoranci sallah, a ƙara sallah, a yi askaru. Wannan haƙiƙanin rayar da masallaci ne, kuma kusan shi kaɗai mahi yawa muka ɗauka rayar da masallaci. To bayan shi akwai rayar da masallaci na haƙiƙani, irin buɗe tsangayoyi na karance-karance. Misali, a ce tsakanin magariba da isha'i akwai karatu kaza, bayan azahar akwai karatu kaza, bayan la'asar ga wanda za a yi, bayan isha'i akwai karatun mata, akwai wannan. Shi ma rayar da masallaci ne. Yana daga cikin rayar da masallaci shine mi? Tsabtace shi. Da yawa mahi yawan masallatai zaka ga kwamitoci na tsabtace masallatai suna kamar ma ba su da ƙarfi, kamar suna gani su ma ba wani aiki suke yi ba. Saboda haka tsabtace masallaci yana cikin rayar da masallaci. Abin da zai fito maka fili akan wannan, hadithin wannan matar wadda Allah maɗaukin sarki ya rasuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gida a cikin dare Allah ya karɓi rayuwarta, sai sahabbai suka je suka shirya ta, aka je aka binne ta. Da gari ya waye, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hitowa, sai ya ga inda yake ganin wannan matar mai sharar masallaci bai ganta ba. Sai ya tambayi sahabbai, ina wannan boyar Allah da take kaza da kaza? Sai suka ce, ai manzon Allah, Allah ya karɓi rayuwarta jiya da daddare. Ya ce, me yasa kun ka ki tayar da ni? Saboda su suna ganin aikin da take yi mi ba wani aiki ne mai kima sosai ba, kuma suna ganin ba ta da matsayin da za a takar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ga abin da ya faru. Manzon Allah ya ce, me yasa kuka kita da ku je ku gwada min kabarinta. Manzon Allah ya shiga gaba, suka je har Baqi'a, aka nuna mishi kabarinta, ya mata addu'a. Kuma mutane da yawa, kamar yadda masu sharhin hadisi suka kawo, sun samu albarkacinta, addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun samu wata falala game da addu'ar da manzon Allah ya cikin wannan Baqi'a din. Kaga ashe kenan da aikin ta bai da kima, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tambaye ta ba, har ya ce kuma a kai shi wurin kabarinta, har kuma ya mata addu'a, har wasu kuma su samu albarka. Ashe kenan yanzu tsaftace masallaci yana cikin rayar da shi ko baya ciki? To kenan yanzu za a samo ta ko wani wanda zai ci gaba da tsaftacewa ko za a bashi? To in za a samu wadda za ta yi replacement ɗinta, kenan tsaftace masallaci yana cikin mi? Yana cikin rayar da masallaci. Hadisi karara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kakin majina ya zubar cikin masallaci ya kafara. Ibn Hazm ya ce duk abin da aka ce kai kafara, to laihi ne kai. Shi yasa in ka sha, in ka karya azumi aka ce kai kafara, ko ba haka ba? In mutum ya yi abun nan ya ci da ganganci aka ce ya kafara, ko in mutum ya yi kaza ya kafara, in mutum ya yi kaza ya kafara, in mutum ya sadu matar shi tana haila ya kafara. Laihi ne ko ba laifi ba ne? Sai manzo Allah ce to duk wanda ya kakin majina ko miyau ya zubar cikin masallaci, to ya kafara. To menene kafara? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya turbude ta ga ƙasa. To kaga wannan yake nuna maka cewa ashe kenan tsaftace masallaci menene? Rayar da shi ne. To amma yanzu irin wannan masallatai namu, zaka kako majina ka zube, Ka ce ka fara ta ka sa kafet ko ka goge. To kaga in kai wannan kayi ganganci kenan, tunda a wancan lokaci ƙasa ce, turɗa ce, babu shimfiɗu a cikin masallaci. Kuma ba aka ce ka yi ba, ba ya halatta ka yi ba. In ma ka yi cikin kuskure, to lalle sai ka yi kafara. Kafara shine kai mi ka turbuɗe ta. To ashe kenan daga cikin rayar da masallaci shine tsaftace shi. Yau mu koma cikin masallatai mu gani, masallaci nawa zaka gani yanar gizo-gizo gare shi? Tagogin masallaci na ake aza takalma, sai ka duk tagogin masallaci ka duba ka gani, ƙasa kake gani cikinsu, tare da cewa ba wanda zai bar ɗakin shi da yake kwana ya shiga irin wannan yanayi. Wani da abinci zai zo cikin masallaci ya zube, sai ce to ai masallaci hubusi ne, kuma kai kayanka ba hubusi ne ba, na Allah ne hubusi. Yana daga cikin rayar da masallaci taimakon mutane. Shi na sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ai haddi a masallaci, saboda idan aka yi haddi a masallaci to an kore wasu. Wani da ya ga an sare kan wani yana dawo masallaci? Bai dawo masallaci. To kaga kenan taimakon mutane, a samu wani masallatai su shahara wurin taimakon mutane. Wanda ya zo da matsala an tabbatar da haka din ne, sai a zo a taimake shi, sai ya je yana shawar zuwa masallaci ko don taimakon nan. Shi ma rayar da masallaci ne. Yana daga cikin rayar da masallaci yin duk abin da rayuwar mutane ba ta ingantuwa sai da shi. Yanzu ka je masallatai ka gani, in ka ɗauki ƙididdigan masallatai sai ka iske kusan kashi 75 kila zuwa 80 babu bayan ɗakuna. Ban ɗaki, rayuwar mutum ba ta sai da ban ɗaki. Wani in zai fi tsari masallaci sai ya fara tunani ina zai je tsuguna inda ba a ganin shi. Saboda haka yin ban ɗakuna da tanadin ruwan da za a yi alwala, saboda mi? Ibada ce ake yi wadda ba ta ingantuwa sai da alwala. Wani yana cikin sallah alwala shi na iya karewa. To in ta kare yanzu ya za a yi? Zai rasa sallah in ya ce sai ya je nemo ruwa sannan ya dawo. To saboda haka yanzu ku da kuke jagorancin masallatai, wani tanadi kuka yi idan bako ya zo ga inda zai je dan zagaya ya biya buƙata ko ya yi arwalla kai tsaye ya dawo? Ko kuma dai ku tun da gidajen ku suna zagaye ga masallaci, da kun arwalla ku hito da gida ba ruwanku da kowa. Kun ga wannan kashe masallaci ne, domin duk wanda ya zo masalla ya nemi ruwa bai samu ba, ina yi? Tsayawa zai yi sallah ko gaba yi? Gobe yana ko mutuna ne dawo masallacin nan, in ma yana tare da wani sai ce kan mu tsaya wannan masallaci, ko mun zo ba ruwa mu tayi masallaci na wuri kaza. To amma duk inda ake zuwa a samu irin wannan fa, to kaga kenan an rayar da masallaci. Yana daga cikin rayar da masallaci kamsasa masallaci, ya zamo a samu yanayi mai daɗi, a samu yanayi mai kamshi. Kai ya zamo bera ya mutu, an kawo wani abun abinci kila an aje har ya lalace, ya ruɓe, ya yi wari, ya zamo wari na tashi. Yana daga cikin rayar da masallaci tsabtace jikinka da tuwahinka. Da yawa muna da irin wannan kuskure, musamman ga sallar asuba. Mutum ya tashi da bacci bai yi asawaki ba, ya ce to ai sallar asuba ce kawai, sai ɗauko riga kwana ya sa, hular shi kuma har ta fara walƙiya saboda dauɗa. In ya zo aka liman ya ce wala dali ne, ce amin, iskan da zai ta cikin baki ne mai wari ne. Shi na sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci albasa ko tafarnuwa kada ya kusanci masallacin mu, saboda duk abin da yake cutar da mutane yana cutar da mala'iku. Abu na farko da manzon Allah yake yi in ya tashi daga bacci shine asawaki, saboda mi? Kada a ji wari ga bakin shi. Mun san kissa Hafsa da ita da Nana Aisha, sanadiyar labarin da suka ce mai sun ya ci wani abu mai wari. To kaga in kana son ka shigo ciki wanda ya shahe ka kai kadai, ya zamo in zaka zo masallaci ka sa sutura mafi kyau, ka yi asawaki, ka sa turare cikin kowane lokaci, sannan ka kusanci masallaci. A rayar da masallatai abubuwa ne da yawa, sai ka zamna ka sawara. Kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da rayuwa ga baki ɗaya. To amma dalilan da suke tabbatar da cewa a rayar da masallatai suna da yawa. Daga ciki akwai dalilai waɗanda suke umumi ne na taimaka ma kowane irin aikin alkhairi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi taimakon cewa mutane su zo su taimaka ma addini.
Aka zo a har lan tanalul birra ta sauka, mun san abin da sahabbai suka yi. Muna da labarin abin da Sayyidina Abubakar ya yi, da Sayyidina Uthman, da Sayyidina Umar, wanda cikinsu ma rigangantu aka yi. Sayyidina Umar yake cewa lallai yau, lokacin da za a je yaƙin abin nan Tabuk, ya ce lallai yau sai na fi kowa ba da nawa taimako, musamman Abubakar. Kaga kenan wa yake dubi? Ba ya dibin wanda ya tsere kema, wanda ya tsere mai ka dubi. Wannan magana da Sayyidina Umar ya yi, Allah ya jefa ta a cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah tambayi Umar, to me ka baro ma iyalinka? Ya ce na baro musu irin wannan, ke rabin dukiya ya kawo. Sai na Abubakar bai sa abin da ake ciki ba, da ya je duk abin da ya mallaka ya kwashe ke ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tambaye shi, sai na Umar ya koma gehe yana jiran ya gani mi sai na Abubakar zai kawo. Manzon Allah yana tambaye shi, me ka baro ma iyalinka? Ya ce na baro musu Allah da manzon shi. Sai na Umar ya ce wallahi daga yau ba zan ƙara ja da shi ba, ya wuce ni, ya wuce ni, ya wuce ni. Saboda haka daga cikin wannan ba da taka gudunmuwa wajen gina masallaci. Akwai wani bawan Allah da aka taɓa ba mu labari muna makaranta. Wani malami mai taɓa ba mu labari, ya ce shi ya san wani mutum mai sai da asawaki bakin harami. Asawaki yake sayarwa, amma sai da ya gina masallaci sannan ya zo ya gina gida sannan ya aure. Ba ɗan Saudiya ba ne, zuwa ya yi. Wani ya tambaye shi ya ce, malam, da kuɗin asawaki? Ya ce eh, ko da ya aure ya yi shekara 60 da wani abu, asawaki yake sayarwa. Ya ce mutumin shi ne wurin shi yake sayan asawaki. Kullum abin da yake cewa, kai malami kake, kai yi min addu'a, ina da wata buƙata wurin Allah. Ranar nan kawai sai ya ce mai, ai Allah ya amshi addu'a ka malam, Allah ya taimake ni na gina masallaci. Sai ya tambaye shi, to ka yi aure? Ya ce ban taɓa yin aure ba. Ya ce haka kai wannan shekaru? Ya ce a to Allah ya halice ni da kayan shi, bai shawara da uwata ko ubana ba, bai shawara da ni ba, kawai iyaka na ga kaina, kuma har na samu kaina musulmi, kuma har ina da sana'a, gashi ina sai da asawaki, bai ma Allah komi ba in mutu? A ba zai yi ba. Zan gina ma Allah masallaci, sannan in zo in aure sauran rayuwata, kuma wannan in ƙarasa tun da ni na ma Allah wani abu. To ashe kaga kenan yana cikin mi raya masallaci. Masu dukiya waɗanda Allah azurta da dukiya ya ba su aljanna ga hannu, sai dai in sun ki, sai dai in sun ki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gina ma Allah subhanahu wa ta'ala masallaci, shi ko Allah zai gina mishi gida a cikin aljanna. To kaga irin waɗannan dalilai na ba da taimako suna da yawa, amma abin da suka shafi gina masallaci, to wannan suna da yawa. Daga ciki na farko, babanmu, baban kowa, wanda da musulmi da kiristoci da yahudawa da kowa yana kokowa ya ce nashi ne, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ya gina masallaci, shine Kaba, da shi ɗan shi Annabi Ismail. Sannan aka zo har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zo masallacin Quba bayan hijirar da ya yi. Ya yi hijira zuwa Madina da hannayen shi da sauran hannayen sahabbai muhajirun da al'ansar wanda suka yi imani daga cikinsu, suka gina masallaci. Haka kuma ya shigo cikin garin Madina kuma suka gina masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka a cikin Madina lokacin da kowa yake kokowar ya zamo shine mai masaukin shi. Saboda haka manzon Allah shi lanta masa sahabbai cewa nan Allah yake son mu gina mishi masallaci. Wannan inda masallacin yake yanzu, a halin yanzu, wannan filin mallaka wasu marayu ne guda biyu. Suna jin haka sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mun baka sadaka wannan fili fi sabilillahi a gina masallaci. Manzon Allah ya ce a marayu kan in ba a taimake su ai ba a cin nasu. Sai na Bakar ya cire kuɗi ya biya wannan filin, ya ce manzo Allah, ni na ba da shi waƙafi a gina masallaci. Shi na sa sai na Abubakar ya yi kowa lada duk duniya in bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
In dai ka san ka taɓa zuwa Makka, ka yi kwana 2, 3, 4, sati guda a cikin masallacin Madina, kana kuri. Saboda mi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatu fi masjidi hadha afdal min alf salatin illa al masjid al haram. Ka samu sallar ka guda duk tafi sallah 1000 ko? Sai kai sati guda ka samu salloli kila biyar so bakwai, haka ne ko ba haka ba? 35 kenan ko? Ka samu dubu nawa kenan? 35,000. Kana ta jin daɗi ka samu 35,000. To ka lissafa ku nawa kuka zo a wannan satin ko a wannan shekara, duk adadinku haka za a ba Sayyidina Abubakar. Yana can ya bar duniya tun shekaru 1000 da wani abu. Saboda me? Saboda ya yi waƙafi, ya gina masallaci, shi ya sai wannan masallacin. Bayan wucewar, bayan an ƙare wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kai ne ya ƙara faɗaɗa wannan masallaci. Sannan aka ƙara faɗaɗa shi shekara ta 99, lokacin Umar bin Abdul Aziz yana gwamna, Abdul Malik bin Marwan yana shugaban ƙasa, ya ba da damar cewa a ƙara faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda masu sallah sun yawa, kuma ga ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci an samu tankiya sosai, wasu daga cikin tabi'ai ba su yadda da cewa a rusa waɗannan ɗakuna ba. Umar bin Abdulaziz ya ce wannan oda ce daga shugaban ƙasa, saboda haka ba shawarar ku nake nema ba, sai an yi. Aka nemi waɗanda suke da haƙƙi da gidajen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin duk sun bar duniya, aka biya su, illa ɗakin na Aisha ne kawai aka sake ginin shi, sai aka saka shi cikin gini. Shine dalilin da yasa ya zamo cikin masallaci, amma da wajen masallaci yake. Haka kuma akwai Ammar bin Yasir, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, shine mutum na farko da ya fara gina masallaci a cikin gidan shi. Ashe kenan masu hali su gina masallaci a cikin gidajensu suna da magabaci, amma sai su yi irin yadda ya yi. Idan Allah hore maka ka gina katon gida, ka zo bakin hanya ka yi masallaci, to ka kiyaye da haƙƙin masallaci. Na farko dai a raya shi, kada ya zamo daga kai sai ɗiyan kaɗe ka sallah ciki, sai kuma kare bakin ƙofa, kaga ba mai shiga kenan, kaga baka raya masallaci ba. Ko kuma ya zamo sai wanda kake so yake shiga ciki. In dai na Allah ka yi, to na kowa ne. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Sannan a tsayar da duk abin da ya kamata a ce an tsayar. Idan baka iya kiyayewa da haƙƙin masallaci, to a je a yi shi inda ya dacewa, inda al'umma za su amfana da shi. Akwai dalilai na sunna da yawa da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shar'anta gina masallatai da kuma raya su. Raya su ya gabata game da wannan. To menene abubuwan tasirin da wannan abun ya jawo sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shin ya sahabbai suka kasance suna raya masallatai? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance na ɗaya daga cikin abun da suka ɗauka raya masallaci shine yawan nafilfili da sauke sallolin farilla da sharate da tsabtace shi da gina shi da dukiyarsu da duk abin da Allah ya taimake su a kai, da ko kuma wani ya je ya sama wani ya nuna mishi mahimmancin yin wannan. Haka suka kasance suna rayar da masallatai lokacin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Sun kasance suna haɗuwa mutum biyu, uku, huɗu ko sama da haka, ko dai su haɗa kuɗi su gina masallatai, ko kuma su tara su ba da ƙarhinsu su gina, ko kuma ta neman gudunmuwa. Da yawa daga cikin mahalarta karatu suna ganin in ana yawan kila neman taimako a cikin masallatai, sai suna cewa limammai da ladanai sun cika roƙo da bara, har limammai kila suna jin wata damuwa cewa ana ganin laihinsu suna ta neman taimako. Eh, haka addini yake dama. Tun zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya so zai turo manzon Allah da dukiya Wadda manzon Allah zai amfani da ita tun daga farkon rayuwar shi har ƙarshe, har duniya ta ƙare. Musulunci bai neman komi ga kowa. Amma wannan ba shine sunna ta Allah ba. Abinda a sunna Allah, kai ka hito, ni in hito, wancan ya hito, waccan ta hito, kowa ya zo ya ba da nashi gudunmuwa. Saboda haka limamai, kada ku damu, kada ku ji tsoron zargi a ce kun cika roƙo domin a gyara, a rayar da masallatai. Wannan kada ya damar da ku, wannan ba matsala ba ce. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da za a yi sai ya nemi taimako ga mutane. Akwai ladubba na masallatai. To bari in sheƙa da gudu. Daga cikin waɗannan ladubba akwai daidaita sahu, taswiyatu sufuf ko daidaita sahu yana cikin rayar da masallatai. Daga cikin waɗannan ladubba akwai abubuwan da ake buƙata liman yayi, akwai abubuwan da ake buƙata mamu su yi. Daga cikin abin da ake buƙata liman yayi, ya zamo mai kiyaye lokaci. Duk lokacin da mutane suka yi itifaki na ba da sallah, to ya to wannan lokaci. Na biyu, ya zamo ba mai azabtar da mutane ba. Muna sane da hadisin Jabir dan Abdullahi, Mu'azu bin Jabal, Allah madaukin sarki ya kara masa yadda. Ka a zo kai liman alaran kake da daddare ka je kaya har da ka ce za ka gwada da mutane da asuba, kaga ba kai musu adalci ba. Har da kai ka bari ga kiyamul laili kai abikka, amma in ka zo ba da sallah ka ba su a gwargwadon yadda kowa bai wahala. Sannan daga cikin ladubban liman, kamin ba a tayar da sallah sai ya ba da dama a tayar da sallah. Idan liman ya shigo zai huskanci mamu ya ce musu sahu sufufakun ko istawu ko makamantan waɗannan. To amma wannan akwai ɗan gyara, ban sani ba, wasu masallatan ma ana yi, wasu masallatan ladan ne zaka ji ya ce a gyara sahu, a daidaita, a yo gaba. A wannan karambani ne, ba nashi ba ne, na liman ne. Liman shine yake cewa a gyara sahu, a daidaita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, domin wannan hadisi yana da ruwayoyi da yawa. Akwai hadisin Anas dan Malik, Imam Bukhari da Muslim duk sun fitar da shi. Akwai hadisin Abu Huraira, Imam Muslim ya fitar da shi. Akwai su da yawa. Saboda haka Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ce a tayar da sallah, yana cewa ku daidaita sahu, ku haɗe tsakaninku, kada ku bar ma shedan kafa. Liman yake faɗin haka da sauran sifofin shi. Saboda haka wannan ba aikin ladan ne ba, aikin liman ne. Ina ganin wasu kuka kucin min. Har yanzu ga abin da ya shafi liman. To mace za ta yi limanci ko ba za ta yi limanci ba? Eh, kowa ya shiru. To ku bari yi magana. To ya ce ta ne, amma ba mu sani ba ko yana da dalili ko bai da dalili. Bari mu je cikin mazhabobi. Mazhaban Hanabila, Hanafiya ita ce ta farko. Wani ɓangare na Hanafiya sun ce makaruhi ne mace ta yi jagorancin limanci ko ga maza, ko ga mata ne, ko ga mata makaruhi ne. Wani ɓangare na mi Hanafiya. Sai Malikiya. Malikiya suka ce baya halatta mace ta yi jagoranci na limanci. Sai kuma Shafi'iya suka ce a'a, ya inganta, ya tabbata kuma ya halatta mace ta yi jagorancin limanci ga mata 'yan uwanta, ba maza ba. Haka kuma Hanabila su ma suka ce ya halatta mace ta yi jagoranci. To menene dalilinsu? Suna da dalili kamar haka. Shafi'iya da Hanabila sun kafa hujja da hadithin Ummu Waraka. Hadithi ne ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wurin ta ya kai mata ziyara. Wata dattijan ya ce da ya kai mata ziyara sai ya naɗa mata ladani mai mata kiran sallah. Manzon Allah da kanshi ya naɗa shi, ya sa mata ladani, ya ce kai kai mata kiran sallah kuma kai mata iqama, ke ko ki jagoranci mutanen ki sallah. To yanzu mace na ba da sallah ko ba ta ba da sallah? A to yanzu kuma kun ansa da ƙarfi. A hukunci umuman jamhur, in aka ce jamhur ba duka ba, mahi yawa kenan. Mahi yawan fukaha'u na Shafi'iya da Hanafiya da Hanabila sun tayi da cewa lallai al'amari ne shar'i, shari'a ta yadda mace ta yi jagorancin sallah Ga mutanenta ko irinta ya halatta, saboda wannan hadisi na Ummu Waraka, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mata yadda, kuma suka ce hadisi ne ingantacce. Ibn al-Qayyim ma ya tabbatar da wannan magana. Amma yadda mace za ta ba da sallah, irin yadda namiji ya yi jagorancin sallah, haka ita ma za ta yi jagorancin sallah. Mai so wannan sai kuma cikin mazahibul arba'a. Akwai kuma website in mutum yana so, kaifa imamatul mar'ati lin nisa'i fi salah. In ka rubuta wannan website, duk abin da yake da alaka da jagorancin mace na dalilansu da saɓaninsu da komi nasu, insha Allahu za ka gan shi can. Sai kuma kiran sallah yana cikin tsayar da ko kuma yana cikin rayar da masallatai. Kiran sallah ɗazu an yi maganganu da yawa a kan shi. Saboda haka kiran sallah wanda yake da saɓani shine na sallah asuba, kuma wanda ake cikin dare da wanda ake yi bayan alfijir ya keto. Amma malamai sun ittifaki duk salloli biyar ga baki ɗaya ba a kiran sallar su sai lokacin su ya shiga. In bayan kiran sallah guda, azhar, la'asar, magariba, isha'i, subahin, sai lokaci yayi. In rana ce ta azhar sai ta karkata, in asuba ce sai alfijir ya keto, in magariba ce sai rana ta faɗi, in la'asar ce sai inuwa ta an cire zillu zawal ko an cire inuwa da ta yi tsawon mutum, shine farko. To waɗannan kiran sallah ga baki ɗaya ladani su sani bai halatta a yi kiran sallah lokaci bai shiga ba in bayan kiran sallah guda, shine na asuba. Wannan kiran sallah da ake na asuba cikin dare shi ake ma as-salatu khairul minan naumi, ko kuma kiran sallar da yake halatta sallah ake ma as-salatu khairul minan naumi? Wannan akwai saɓani na minti 2 insha Allah zan canye su. Akwai saɓani na malamai da yawa, kuma akan wannan hadisin ne suka yi saɓani. Hujjar su guda ce, amma a ciki suka yi saɓani. Zan kawo muku misali. Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya taso daga ruku'i cikin sallah ya miƙe tsaikam sai kowace gaba ta koma inda take. Wannan hadisi ne ingantacce. To in kowace gaba ta koma inda take, rungume hannu zan yi ko kuma sakin hannu zan yi? Ina son ku ansa min gaba ɗaya, nake son ku ansa min. In ni taso daga ruku'i, in na taso da ruku'i, mazala ce in ka taso daga ruku'i, ka miƙe tsam, kaka yi sajada sai kowace gaba ta koma inda take. To idan na taso daga ruku'i, ina son ku ansa min, riƙe hannu zan yi ko saki zan yi? Kaga to yanzu ku kanku kun yi saɓani. Me yasa ba ku ɗauki magana guda ba? Me yasa? Saboda kowa ya fahimci wani abu. Wani ya fahimci kowace gaba ta koma inda take kamin a fara sallah, haka hannaye na suke. Saboda haka kenan in taso daga ruku'i sai in saki hannuna. Shi kuma wani ya fahimci to ai tun da sallah na fara ne riƙe, kenan in na taso daga ruku'i in koma rikewa ta koma inda take. Wannan shine saɓani da malamai suka yi tsakanin Sheikh Nasiruddin Al-Albani da Sheikh Uthaymin. Sheikh Uthaymin ya ce idan mutum ya taso daga ruku'i to ya saki hannayen shi, ya riƙe hannayen shi. Idan ka taso daga ruku'i ka riƙe hannayenka. Albani ya ce a'a, abin da manzo Allah ya ce kowace gaba sai ta koma inda take. Usaimin ya ce eh, manzo Allah ya ce kowace gaba ta koma inda take. Ai ana nuhin ai tun da kai kabbar harama to ka haramta komi sai ayyukan sallah. Kenan asali da ka zo ka fara sallah ba haka kake ba, to in ka taso daga ru'i kuma ka koma haka, kenan kowace gaba ta koma inda take. Shi kuma Sheikh Nasiru Albani ya ce a'a, riƙe hannuwa bayan ɗaukowa da ruku'i ma bid'a ce ta keta. Saboda mi? Ya ce saboda ai asalin aka ce kowace gaba ta koma asali. Menene asali? Haka hannayenka suke. To yanzu ya zaka zo kuma ka riƙe su? A sai dai ka saki. Kaga yanzu duk hadisi guda ne amma sun yi mi? Sun yi saɓani. Saboda haka in ka saki hannuwanka, wanda ya riƙe kai ga laihinka. In ko kai riƙe, wanda ya saki kai ga laihinka. Kowa abin da ya fahimta ya tahi, bai kai ta da jojin waya da kunhon baki ba. Haka as-salatu khairul minan naumi, malamai sun yi saɓani a cikinta. Saboda mi? Saboda akwai Lokacin da aka samu matsala, Abdullahi bin Ummul Maktum bai zo ba, sai a ce Bilal ya irin kiran sallah, ya kiran sallah wurin shi, bayan kuma aikin su rarrabe yake. Bilal shi yake kiran sallah cikin dare, Abdullahi bin Maktum sai ma wata rana an ce mai asbahata asbahat. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka sai malamai suka ce to kenan kiran sallan nan duk guda ne, tunda Bilal shi yake kiran sallah cikin dare, as-salatu khairu minan nawmi, sannan kuma in Abdullahi bai zo ba sai ya kiran sallah wuri ne. Saboda haka kenan yanzu in yayi wancan yayi wanga duk guda ne, don inda ba guda ne ba da sai a ce to sai dai wani ya replacing din wani. Amma wannan hujja za ta zama mai kwari? Ba za ta zama mai kwari ba. Wasu ka ce a'a, kiran sallah da ikama duk guda ne. To amma in an ce kiran sallah da ikama guda ne, kenan asuba kiran sallah nawa gare ta? A'a, uku. Don ga kiran sallah biyu ga ikama guda, ba uku ba kenan? Azhur biyu gare ta, sauran salloli duk biyu gare su. Haka ne ko ba haka ba? To kenan yanzu wane za a yi ma as-salatu khairun minan nawmi, na farko ko na biyu? Kaga ko yanzu kun yi saɓani kenan. In cikin dare ne as-salatu khairul minan nawmi, in mun ce shi kiran ikama mun ɗauke ta kiran sallah, da daddare ne as-salatu khairul minan nawmi, ka ce kiran sallah farko ake ma as-salatu khairul minan nawmi, na biyu wanda alfijiri ya keto ban yi mishi ba, ita kuma ikama kiran sallah ce, to kenan na nawa ni ma kiran ni ma as-salatu khairul minan nawmi? Kun fahimci inda matsala take? Malamai duk inda wani leƙe-leƙe sai an kwalkwalo. To amma menene mahi yawan abin da malamai suka rinjayar? Lalle akwai hadisai karara waɗanda suka tabbatar da kiran sallah farko ake mami as-salatu khairu minan nawmi, na biyu babu as-salatu khairu minan nawmi. To amma yanzu kai tunda har an samu wancan saɓani, yanzu dan an samu saɓani zai zama ta dijojin wuya, zai zama dalilin rabo kai, zai zama dalilin hada? A shikenan, saboda ko kai ka ce haka za ka yi, shi yasa ma da an ji as-salatu khairun minan nawmi sai a ci kiran sallah yan izala na, saboda su ka as-salatu khairun minan sun saba ma abin da an ka sani. Sannan in ba a yi kiran sallah ba akwai sallah ko babu? To yanzu wannan ya kai a tada jojin wuya da tashin hankali? Bai kai ba. Waɗanda suke yin as-salatu khairu minan nawmi kiran sallah farko suna nan suna abin su, kabar su akan haka, suna da magabata. Waɗanda suke yi na biyu suna da magabata. In ka samu kanka inda waɗancan haka suke yi, to bai kai ga abin da zai kawo a samu fitina da barkewa ba. Irin waɗannan masail masail ne masu sauƙi ƙwarai da gaske. Kun san wannan yana ta matsami, yana ta matsami, yana ta matsami. To saboda haka akwai matsala guda, amma dai insha Allah zan tsaya nan. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, an gabatar da ni yi taliki akan abin da wannan bajimin malami ya gabatar. Kusan wuraren da duk nisa ma shaida in yi taliki sai in tarar da duk ya biya ruge. Wuraren da na riga na sama alama in ƙari, ina ganin abin da ya rubuta kawai cikin muzakira ita ɗaya ta, to na ɗaya ƙari sai in ga ashe ba nan zai tsaya ba, sai ya ruge. To Allah saka mishi da alheri. Dama Malam Murtala ya faɗi, ya ce komi kwashewa ka ya ruge. Sai dai ban tare da malam ƙin karanta hudbatul haja. Wannan hudbatul haja na da matuƙar muhimmanci duk lokacin da za a fuskanci al'ummar musulmi a gabatar musu da jawabi. To hudbatul haja na da muhimmanci, komi saurin da aka yi sai dai a takaita ta, amma ba a share ta gaba ɗaya. Da haka nan malam a nan wajen hudbatul haja da ka ce ba sai an karanta ba, ni na ce sai an karanta domin muhimmancinta a wajen gabatar da jawabai. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sa'ad da zai gabatar da jawabi an ce na yin hudbatul haja.
Kuma nan ana koyi ne da gwargwadon abin da an kasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Saboda haka nan mala zan ka karanta a bar sauri a karanta khutbatul haja. Allah saka da alheri. Malam ya yi magana akan abin da ya shahi cewa masallatai can da wuri nan ne ake gudanar da kusan muhimman abubuwa, darussa da wasu halakat bancin sallah, kuma masauki ne na baƙi, wajen mitin ne da sauransu. Kusan kowane lokaci ka taho za ka isko masallaci, in baƙo hake nan za ka kwanta ka yi bacci har gobe ka samu masauki da sauransu. Shin hadda masallatai mu yanzu suna da irin wannan matsayi na barin su ya zama wuraren da baƙi za su riƙa zuwa su kwanta har da sahi su biɗi masauki? Ba ni zaton za ku ce eh, saboda canjin lokaci. Da haka dole a riƙa ruhe masallatai a wasu lokuta, saboda kasancewa wasu suko suna nan suna kula da abubuwan da ke gudana da abubuwan da ke cikin masallaci. Yanzu wani ya shigo nan hankokin ga ya kadibi ta ina zai shigo ya cire su, wani waccan taga ma gilas ɗin ne kadibi ya zai ya cire, wani katakon can ya kabiɗa. So saboda haka dole a kula da wannan a wajen abin da ya shafi zamani. Don haka a rufe masallatai idan dare yi. Ba da daɗewar gaba an sace mana amplifier gudan katayya. To inda mun bi fatawan malam mu bari baki su yi ta kwana, ai da ban su komi ɗaukewa kai da lasara an ka ɗauki. Allah sawaka. Sannan cikin waton gabatar su malam ya gabatar muna da waton hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen bayanin da yake game da masallatai, a inda ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ju'ilat liyal ardu kullaha masajid" ko masjid. To babu shakka wannan yana nuna irin falala Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda shi malami ya ambata. To wannan falalar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bata tsaya a kansa ba, yana cikin abubuwan da Allah ya keɓe shi da wannan matsayi. To hadda al'umma ta sun ci wannan gajiya. Wannan shi ka nuna falalar ga al'umma akan sauran al'ummomi, kamar yadda hadisai sun ka tabbatar. Falala Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa ka fatan, to haka falalar al'ummarsa akan sauran al'ummomi gaba ɗai. Mu ɗai mun ka samu wannan matsayi na mu yi sallah duk inda waton Allah Maɗaukakin Sarki ya sa sallah ta riske mu, ba sai mun ce sai mun je wuri kaza ba. Malam ya rubuta cikin muzakkira, saboda sauri bai faɗi ba, Yahudawa dole sai sun zo a biya wato wuraren masallatai su, haka Kiristoci. Amma mu an ce ko ina in gona ake kana iya waton jagoranci yin sallar jam'i da waɗanda a tare da kai. In kai kaɗai ma a cikin daji kana kiwo, sai kai kira sallah kuma ka tada sallah, kai sallah kai kaɗai, kamar da hadisai sun ka tabbatar. Wannan da yana nuna muna addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Wannan shi abin da ke so nuna mana. Duk tsanance-tsanancen da a cikin waɗancan addinai da sun ka gabata kamin zuwa Musulunci, to da Musulunci ya zo duk sai sauƙaƙa su. Wannan ko saboda mi? Saboda kasancewa jagoran wannan al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya roƙa ma ga al'umma sauƙi, kuma Allah ya sauƙaƙe mata. Mu ne na ƙarshe kuma mu ne mafifita, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Sai game da wato tsaftar masallaci, gaskiya wannan abu ne wanda ya kamata al'umman musulmi, musamman ma Ahlus Sunna, su ba da muhimmanci a kai ne. Muna addu'a ga Dr. Jabir Sani Mai Hula. Gaskiya yana ƙoƙari ƙwarai, yana da kwamitin da yaka zagayawa a masallatai lokaci-lokaci. Aka yi sanarwa cewa masallacin unguwar kaza za a tafi a je a yi shara ranar kaza, da haka duk mai buƙata ya zo. Sannan wanda zai kai gudunmuwar tsinciya ko mofa ko wani abu ko fiya wata yana iya kaiwa idan ba zai samu tsayi ba. Ina ma da a ce mu ma mu ankara gaba ɗai, ya zan mun sanya wani lokaci wanda za mu riƙa Yadda da gwamnati take sanitation, mu ma ya zamanto akwai wannan rana na tsaftar masallatai. Ya zamana an sa ba 'yan agaji ɗaya za a bari da wannan aiki ba, ya za a yi kwamiti na masallatai na wuri kaza da wuri kaza, ga waɗanda za su je su tsaftace waɗannan masallatai. Amma wannan ɗai bai isa a ce don an yi kwamiti sati-sati ana shara. Kamin sati guda sai an kwashi hiye da tiwa ga wani masallaci in an ce zai sati-sati. Don haka dole zan kwamitin masallaci su ma an samu kwamiti mai ƙarfi wanda ba tara kuɗi a masallacin ba kawai, ko kuma fenti ga masallaci, ko gyara fanka ko wani abu. A'a, hatta ɗaukan lebara wanda zai riƙa kwana yana gadi kuma yana sharan masallaci. Muna gani yadda wasu ƙasashe, musamman ma ƙasar Saudiya, yadda gaba ɗaya gwamnati taka ɗaukan waɗanda aikinsu kawai tsafta. Kana shiga ba haya, kana hitowa wani zai shiga ya wanke, kana hitowa wani shiga zai ya wanke. To ba mu ce a muna da ƙarhin da za a haka nan ba, amma mu gwada. Da yawa za a ga mun gina toilet, cikin magana malam ya magana toilet, an gina toilet ba haya, ga wurin hitsari ga komi, amma ba mai kulawa. Mutum ya shiga duk inda ya ga dama nan zai tula tutu ya hita ya bar kashin na wurin nan. Wani da ya leƙa sai kama hanci ɗaya, kuma ba batun masallaci na kuma nashi na. In wancan bai da hankali ko uzuri gare shi, ya zo ya yi kashin ga hili, to kai da ka zo ka liƙe hancin ka kai overtown ka koma, me a matsayinka? To kaga sai ga kowa zo da ya rega ya ga wato wuri bai da kyau, ruhewa ɗaya kai da sauri ya canza wuri. In ma duk ya isko waɗannan wuraren ba su da kyau, ta zai yi. To wannan wajibi ne zama da akwai waɗanda za a sanar kowane masallaci. Duk masallacin da ya kai irin wanga masallaci, to ya kamata a ce akwai mai tsafta irin waɗannan wuraren, kuma a shaida wa mutane domin a ɗauki nauyinsa. Don mun san akwai masu aikace-aikace da yawa, waɗansu duk albashinsu bai wuce 10,000 ba, kuma suna jin daɗi suna morewa. To na tabbata irin wanga masallaci ire-irensu muna iya ɗaukan dai wanda zai riƙa kulawa da toilet-toilet da magudanan ruwa da tsafta. Duk muna iya ɗaukan wanda za mu riƙa bashi irin 10,000 nan, zai ga mai alheri, kuma shi kuma ya riƙa tsaftace wuri. Da haka wannan gada mu yi karatu kawai mu bar karatun mu wuce. Wannan zan lura suwa gare mu game da masallatayyanmu, ɗaukan mataki da kuma waɗanda za su riƙa kulan muna da masallatai da kuma toilet-toilet ɗinmu. Wannan ya shigo cikin wato tunaninmu. Sai dai kwamitin masallaci, lokaci ya ne? To an ce lokaci ya da zan ba kwamitin masallaci cewa idan sun kai shawara ta zan ba su da gudu. Idan akwai masallacin da adda kwamiti, to don Allah masallacin nan su bar kulawa da bangaye masallaci da wankoki, su dibi rigar liman, su dibi hular liman, su bi liman su gani shin mina na yaka ci gida ne. Bai yiwuwa ku yi ta hintin bangaye kuna sa wankoki da gulab gulab, liman na nan na kwana da juma, ku ce ku kwamitin kula ne na masallaci. Wajibi ne a kula da wannan. Da yake an ce min lokaci yayi, subhanakallah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Limamai sun ji daɗin wannan.